Makka an ƙwace komi, an kore shi, an azabtar da shi. Amma da Annabi Muhammad ya zo ya kalli garin Makka, sai ya buɗe baki ya faɗi wani abu wanda darasi ne ga al'umman baya: Lai anti ahabbu biladillahi ilayya, walaula anna qaumaki akhrajuni minki ma kharajtu fiki. Abdullahi dan Abbas ya ce manzo Allah haka ya tsaya ya kalli garin Makka, ya ce ina rantsuwa da girman Allah, duk garuruwan da Allah ya yi ba inda na fi so kamar garin Makka, domin nan ne masqatu ra'si Rasulillah, nan mahaifansa yake. Manzo Allah ya ce bai can al'umman ki duk cutar wanda za a yi min, bai can al'umman sun dage sun kore ni a cikin ƙasar. Manzo Allah ya ce da ba zan taɓa fita cikin garin Makka. Kaga nan manzo Allah yana nuna mana na an yi naƙuda ta san ƙasa da kishin al'umma. Me yasa manzo Allah yake faɗin haka? Duwatsun Makka yake so? A'a, kishin al'ummansa da san ci gabansu, domin ya san in suka karɓi musulunci sun ci gaba, sun ci nasara, komi sun samu duniya da lahira. Ashe wannan yana nuna mana ya wajaba ga al'ummar musulmi mai kishin al'ummar, mai kishin addininmu, mai kishin ƙasanmu da ci gaban al'ummar. Duk wanda bai yi wannan ba, to bai karanta tarihin Annabi Muhammad ba, bai kuma zama mai koyi da Sayyidina Rasulullahi na ƙwarai ba. Domin Annabi Muhammad kaga yayi kishin addininsa, sannan kuma yayi kishin al'ummansa, sannan yayi kishin ci gaban al'umman da kuma yaya za a yi garin ya haɓaka. Sai da Allah ya kira ta litunzira, sai da Allah ya kira garin litunzira ummal qura wa man hawlaha. Sai da Allah ya kira ta ita ce uwan biranen duniya gaba ɗaya. Wannan waye sayyara ta zama haka? Jajircewa da da'awa da ɗaukan shari'a zuwa ga al'umma da kishin su irin yadda Annabi Muhammad ya yi. Ya ku bayin Allah, sai na Rasulullah ya koma Makka, ya koma Madina. A Madina ma haka ya nuna mana abubuwa mafi girma. Na ɗaya dai da ya je ya samu tarba fiye da na kowa, ya samu shugabanci irin da kowa ya kaskanta. Amma manzon Allah bai taɓa tunanin ya gina gida ba, ballantana ya riƙi gida mafi girma mafi kyawu. Manzon Allah ba haka yayi ba. Me ya fara yi? Masallaci ya saba. Kaga ashe akwai darasi, ba gina kanka ba, gina al'umma ake fara. Yayin duk da Allah ya baka ni'ima da wata sulta, to kakkai tunanin bawanka ne, a'a, an baka ne a jarraba ka, za ka yi aiki ka gina al'umma, ka taimaki al'umma. Wannan kenan. Sannan sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam iya zaman lafiya da kowa. Ya je ya samu akwai Ausu da Khazraj, ya samu Kiristocin Bani Najran, ya samu na Yahudin Bani Nadar, amma duka waɗannan manzo Allah ya ce ku zo mu zauna lafiya. Alƙur'ani lokacin da yake sauka, a lokacin manzo Allah ya ce a rubuta wasiqati ahlil Madina, wanda ita ce constitution duniya take kira yanzu. Saboda me? Ya ba kowa haƙƙinsa. Shi yasa malaman da yawa suke cewa hijiran Annabi Muhammad ya nuna ma duniya haƙƙoƙin abubuwa da dama. Abu na farko, haƙƙin rayuwa. Manzo Allah ya yarda duk ɗan adam mai yana da ni'imar rayuwa, ya rayu a duk inda yake. Ba musulunci ba ne duk inda ka samu ɗan adam ko ya saba maka ka kashe shi. La, Alƙur'ani ya ce wanda ma ya kashe mutum ba tare da CDD ba, saɗaɗa ba, kai ba gwamnati ba, Alƙur'ani ya ce zunubin shi daidai yake kamar ya kashe al'ummar duniya. Haka nan wanda ya raya ɗan adam ƙwaya ɗaya, ka taimake shi ya rayu, ka ceci rayuwar shi, Alƙur'ani zai baka lada kamar ka raya al'ummar duniya ne. Don Allah ku duba mana quality na musulunci. Bai ce musulman duniya ba, al'umman duniya, saboda girmama waɗanda har waɗanda ba musulmi ba. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna ba a zubar da jinin musulmi, ba a yi sai da abubuwa uku: in ma dai mai aure mazinaci, ko kuma wanda ya kashe rai, ko wanda ya ƙaurace ma addinin ya fita ciki ya zama barazana ga addini. Wa zai wannan? Alƙali wanda yake shi ne wakilin gwamnati, ba ni da kai ba. Kaga musulunci kenan. Sannan al musulunci saboda kulawa da ɗan adam, daidai da gawan ɗan adam, sai da manzon Allah ya ce in ɗayan ku zai ma ɗan uwan shi kalikafani, ya inganta ya kyautata, kai yayi da mara kyau, saboda girmama ɗan adam yana gawa. Bal Annabi sallallahu alaihi wasallam Sai da ya gaya mana, ba wai yana gawa ba, kan ma ku faɗi mummunan magana akan gawa. Manzo Allah ya hana mu mu zagi gawa, ya hana mu mu faɗi aibin shi. Manzo Allah ya ce sun riga sun koma ga Allah waɗannan. Bal mu musulunci, saboda kulawa da ɗan adam, cewa ya har wanda abokan wanda suka yarda da addinin ne, in dai sun yarda da zamantakewa, zaman lafiya a Najeriya kamar Kiristoci da shauransu, to ku zauna da su lafiya, babu faɗa a tsakaninku. Bal musulunci ya hana mu mu yi bakar jayayya ma da su, wala tujadilu ahlal kitab. Sannan zamantakewa ya gaya mana, wa in janahu lis-salmi fajnah laha wa tawakkal ala Allah. Wannan shine musulunci. In muka koma nan, za mu ga duk a wannan hijiran ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna ma duniya haka. To yau ina duniya take da rashin ba dan adam yanci? Me ya samu duniya? Kalli yadda aka haɓaɓa, aka jefa ma duniya coronavirus, ta rikita duniya gaba ɗaya. Abin ban mamaki, da yawa wani lokaci mutanen mu sai a ta kokawa da tsadar rayuwa. Tsadar rayuwa wannan uniform ne na duniya gaba ɗaya. Duk inda ka je, ba wani inda yake da sauƙin rayuwa. Bal in ka dawo ƙasan ka ma, sai ka tabbatar ma wallahi Najeriya ita ce mafi sauƙi daga wasu ƙasashen. Amma me ya fi damun mu? Salwantar rayuka da dukiyoyi. Da a ce muna da tsaro, wallahi tsadar rayuwa ba zai damu al'umma. To amma babu tsaron, ga salwantar rayuka, ga na dukiyoyi, wannan ina al'umma za su? Me yasa duniya ta kasa yin yadda manzo Allah ya saving din rayuwar dan adam? Me yasa duniya ta kasa yanzu? Ina human right? Ina wane ne wa'annan ƙungiyoyin duka, ina suke? Ka duba ƙasashen Afirka, duba ƙasashen musulunci, ka duba da rana tsaka duniya tana cikin wahala akan yadda coronavirus ya raga-raga da tattalin arzikin duniya. Ka duba yadda Rasha ta ƙirƙiro wani, kuma aka ƙirƙiro yaƙin Ukraine. Da yawa wani sai ya ga kamar yaƙin Ukraine bayi da alaka da kai, har mai kosan da take suyan kosai a ƙofar gidan ku sai ya taɓa, saboda tattalin arzikin duniya zai je ya rusa shi, ta inda in aka ɗauko wani abu aka zo maka da shi ƙasanka, sai an ninninka shi. Kuma abin da muke rayuwa kenan yanzu a ciki. To ya kamata al'umma mu ji tsoron Allah, mu koma zuwa ga Allah. Aƙalla in ba za ka iya komai ba, ka yi addu'a, kan kuma ka zamo mai laifi, kan kuma ka haɗa kai da masu laifi, kan kuma ka ba su dama. Amma lallai lallai al'umman duniya suna neman su, ya kamata a karanta musu yadda manzon Allah ya hijira. Sannan abu na gaba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mutane hurriyat tafkir, kai tunani, kai rungumi addinin da kake so, lakum dinukum waliya din. Matukan ba za ka cutar da al'umma ba, kana da yanci, matukan yancinka bai kai ga cin mutuncin na kusa da kai ba. Duk wannan musulunci ya ba al'ummar duniya. Sannan idan ka tashi ka koma kan abin da ya shafi tattalin arzikin ƙasa, musulunci bai takura kowa ya ce a iyakanka nan ba. Bal alƙur'anin mu cewa yake, famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi. Doron ƙasa ko ina ku nemi arziki. Ba a san musulmi ba wanda zai zauna ya zama cima gari, ba musulmin ƙwarai ba ne, bai gane alƙur'anin shi ba. Sannan musuluncin nan da ya zo ya ba mutane yancin in za ka fita, in za ka kai ka dawo, sai ya ce alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha. Duniyan ba duka na Allah ba ne, ku kai ku dawo. Sabanin yadda duniyan Turawa yanzu suke, da yawa wanda suke ganin kamar yanci na wajen su ne, la, su suka karya yanci, su suka takura yanci, su suka lalata yanci, suka mai da komi. Mutum ɗaya yana zaune ya yi abin da duniya gaba ɗaya sai sun shiga cikin tsanani. Wannan ba ɗan adam ba, ba yi da insaniya. Idan da ya karanta tarihin Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da yadda manzo Allah ya girmama ɗan adam mai addininsa da wanda ba addininsa ba, wallahi sai gane ba abin da ya fi masa sai dai ya zo ya karɓa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. To ya ku bayin Allah, hijirar Sayyiduna Rasulullah hijira ce wacce take cike da abubuwa daban-daban na al'ajabi, abubuwa wanda ya farara duniya da ƙasƙanci. An daina kashe ya mace, an sa mata sutura, an sa mata security, Bal a musulunci ba a yadda ma ta tafiya ita kadai ba, sai an ba ta escort ɗinta, muharraminta sai ya raka ta. Amma a kafin musulunci ba, birne ta ake a ƙasa kamar yadda ake birne shuka, ta zama kamar dabba. Bal dabba ma ta fi ta, ita ba a mata haka. Amma musulunci ya mai da ita ta ƙwarai. To ya kamata mu ji daɗi, mu yi murna da musulunci, mu ji daɗi, mu gane hijiran Annabi Muhammad hijira ce da manzo Allah ya ba da duniya, ya ba da komi nashi dan ya yanta ɗan adam a doron ƙasa ayyan kana, musulmi da wanda ba musulmi ba, fari, bature da balarabe da bai, kowa ya shiga ciki. Ya kamata duniya su a koya daga hijiran Annabi Muhammad. Kuma hijiran sai na Rasulullah yana nuna mana hakikanin mai hijira fa shine wanda ya kaurace masaban Allah kwata-kwata kwata-kwata. In ya kaurace masaban Allah, ya koma ga Allah, ya bauta ma Allah ibada ta ƙwarai, wannan shine zai zamo wanda ya koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, koyi ta ƙwarai. Don haka ya ku bayin Allah, wannan abubuwa da ya ci ya ƙi canyewa na harkan tsaro, abin da za ka iya yi, ba ana bukatan wai ka ce ne a'a kawai tsaro na jami'an tsaro ba ne. A'a, tsaron Najeriya kowa yana neman ya ba da gudunmuwa. Kowa menene kowa? Aƙalla ka san menene wajibinka, ka tsaya a kai. Sannan kuma ka ga cewa me kana ƙoƙarin ka hana mai barna ya yi barna, kuma kai baka barna, baka goyon bayansa. Sannan abu na gaba me? Mu koma zuwa ga Allah, wa anibu ila rabbikum wa aslimu la. Mu koma ga Allah, mu yawaita addu'a. Wallahi Allah nan baya bacci, baya rafkana, kuma shi yayi alƙawarin in kun roƙe ni sai na amsa. Kuma mun imani addu'o'inmu Ubangiji ya amsa, lokaci ake jira. To don Allah ya ku bayin Allah, al'ummar musulmi, jihar Kaduna tana buƙatuwa ya zuwa ga addu'a da neman tallafi, da neman tallafi na yadda Allah zai kawo mana ɗaukin wannan fitintunu da ke damu a ko'ina, a gida, a waje, a hanya, a ta ko'ina ba ka da cikakken tsaro a inda kake. Muna fatan Allah ya ɗauke mana wannan damuwa. Arewacinmu na Najeriya, noma yana neman ya zama tarihi, abubuwa sun tsawwala. Sannan in ka koma ƙasan, barazana, wannan ya ɓallo, IPOB ta ɓallo, wancan ya ɓallo, wannan ya ɓallo, ga zaɓe na tunkarowa. Dole muna buƙatar mu koma zuwa ga Allah, mu yi ma ƙasan addu'a, mu yi ma al'umman addu'a, mu fatan kuma Allah ya zaɓa mana alkhairi. Allah ka zaɓa mana wanda zai zama alkhairi ga bayinka, ga ƙasa gaba ɗaya. Alfarman sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.